Malaman Izala sun ɗauko hanyar ƙwace gwamnati a Najeriya. Shugaban 'yan sandan ƙasa ya sauka daga muƙaminsa. Wani sabon al'amari mai kama da juyin juya hali, wani sabon abu wanda ba a saba ganinsa ba a duk faɗin Najeriya, yana shirin faruwa a wannan karan, inda malaman addini musamman ma 'yan Izala suke ta fitowa suna neman takarar gwamna a jihohinsu. Tun kafin wannan lokacin, fitaccen malamin addini a jihar Kano, wanda shi ma dai ɗan tafiyar Izala ne ko kuma a ce Salafiyya, wato Sheikh Ibrahim Khalil, ya sha neman takarar gwamna a baya a jihar Kano, sai dai amma ko sau ɗaya bai taɓa yin nasara ba, wato bai taɓa yin nasarar cin zaɓe ya zama gwamna a jihar ba. Takarar gwamnan da Sheikh Ibrahim Khalil yake yi a Kano kusan takara ce da ba kowa da kowa ba ne ya santa, musamman a ɓangaren arewacin Najeriya. Amma dai yanzu wani babban malamin addinin, shi ma dai daga ɓangaren Izalar ko kuma Salaf, wato Sheikh Isa Ali Ibrahim Pantami, ya fito takara ta neman gwamna a jihar Gombe. Wannan al'amari kuma shi ya fasa wannan magana, domin ita wannan takara ta Sheikh Pantami babu inda bata shiga ba, ta shiga lungu da saƙo a ko'ina a duk faɗin arewacin Najeriya. Duk da cewa mutane da yawa sun tsani wannan takara ta Sheikh Pantami, ba sa santa, ba sa goyon bayanta. Wasu ma da suke kan irin wannan ra'ayin ko kuma fahimta, aƙida ɗaya suke tafiya da Sheikh Pantamin, wato Izala ko kuma Salafiyya.
Ya Allah, ina tawassali da wannan ibada ta azumi in dai dan kai muke kuma ka karɓa, ya Allah ka lalata wannan takara da Pantami yake nema. Ya Allah ka hana Pantami gwamna da yake nema, domin ba alkhairi ba ne a gare shi. Ya Allah, muna roƙonka da kyawawan sunayenka guda 199. Ya Allah, kada ka bawa Pantami wannan mulki da yake nema, domin wallahi Pantami wallahi sai ya jawo musulunci sharri, sai ya jawo suna aibu, sai ya zamto abin da sai an ce wallahi dama bai fito wannan takarar ba. Domin wannan shirka ta dimokuraɗiyya da zai fada, ba shi da aƙida da gaskiya da tsayuwa akan manhajin da zai iya kawo shari'a musulunci, shi ma ya sani.
To kwatsam kuma yanzu wata sabuwa ta kuma bullowa a dai cikin Izalar ko kuma a ce Salaf, inda fitacce kuma babban malami a jihar Sokoto, Sheikh Bashir Ahmad Sani, wanda tun a baya al'ummar jihar Sokoto suke ta kiransa akan ya taimaka ya fito takarar gwamna a jihar, amma ya ƙi. Sai yanzu a wannan karan, musamman saboda halin da ake ciki na kashe mutane ba adadi a jihar ta Sokoto, Sheikh Bashir ya amsa kiran al'ummar Sokoto, ya bugi ƙirji ya ce zai fito wannan takara. Komai ta fanjama fanjan, inda malamin kafin ya furta wannan magana sai da ya ba da wani labari mai ɗaukar hankali.
Cikin dare ina kwance na kunna Facebook haka ina duba karatun malamai da sauransu. Sai na ce bari in tashi in zagaya ƙofar baya in rufe. Ina zagayawa sai na ga mutum ya shigo cikin gida, rataye da takobi, riƙe da adda da pistol cikin aljihu. Nan take na karanta addu'o'in da nake yi, sai jikin shi ya ɗaurawa. Ku saurara, ku saurara. Sai ya taka wani gambu daga cikin gambunan ya tsallaka, ina jin sautin mutum biyu. Sai na bi su. Na ɗauki wani ƙarfe, Allah ya bani ƙarfi, na lanƙwasa ƙarfen, na karya shi biyu, na riƙa, na bi, ni ne har bisa titin Gusau Road. Na ce to Government House na yi. In je in faɗa ma gwamna, menene amfaninsu? Yana cikin amfaninsu su ba mu kariya, amma sun bar rayukanmu cikin hatsari. Na faɗi na ce ban takarar nan ya fi sau 100 ko kuma sun ƙiya. To daga yau ku ji daga bakina, na canza ra'ayi, zan yi takarar.
Ba mu sake goya ma ɗan gargajiya baya.
Duk sadda siyasa ta taho, bi iznillah sai mun samu mai aqida Ahlus Sunna wal Jama'a. In irin Kano na, mu samu irin Malam Aminu Daurawa. Mu jefa mai ƙuri'a ya ci gwamnatin Kano, ka gani ana koma magana TikTok Kano.
Idan kana neman dalilin da ya sa malaman Izala ko kuma Salaf suke ta wannan tururuwa ta neman takarar gwamna a jihohinsu, to bari ka ji dalilin kai tsaye daga bakin wani babban malamin Izalar, inda ya fayyace babban abin da ya sa malaman Izalar suke ta fitowa takara a jihohinsu.
Cewa addini da siyasa 'yan biyu ne. Addini shine asali, mulki kuma shi yake kare addini. Ai da mulki ake kare addini. Yanzu da mulkin na addini na adalai, duk wannan sakarcin da ake, wa'yansu kawai su shiga daji su rinka kama mutane, wai sai an ba da kuɗi, su rinka yin bidiyo suna tafkan mutane, su saki bidiyo ɗin, duk ba a gane jejin da suke ba, a kamo su. Kawai we are not serious, ba da gaske ake ba, ƙarya ce. Wayannan ƙauyawan gidadawan suna daji suna azabtar da mutane, ana kallo, ana kashe mutane. Wai a Najeriya, a cikin ƙasarku da boda da komai, ba su tsallaka Benin ba, ba su tsallaka Kamaru ba, suna Neja, suna cikin dajin Kwara, suna Kaduna, suna Sokoto, suna Zamfara. Wanda jeji ne da ba zai shigo ba? Ƙarya ce. Wani jeji ne da ba zai shigo ba? Ba yadda za mu yi mu yadda wai ba ƙyale su aka yi ba. Kullum ina jin magana lokacin da na zauna a Ringim ina aiki, ina jin magana sarkin Ringim Sayyidi, Allah ƙara man lafiya. Kullum haka yake ce mana, babu bararre, babu gagararre sai bararre. Ya ce duk wanda kuka ga ya gagara, ƙyale shi aka yi. Wallahi duk waɗannan daga wannan 'yan iskan da suka shiga jeji, suka hana mutane wali, suka hana noma, suke kashe mutane, gwamnati kawai ƙyale su ta yi. Ƙarya ne. Ta ina a musu ƙofar duk yanzu jejin abu ta gabas, ta yamma, ta kudu, ta arewa, duk sojoji su zo da igwa-igwa a tumfari titin dajin. In ma ƙona dajin za a yi, a sa mushi wuta su rinka fitowa. Kai, ba ma wannan ba, duk hanyoyin da suke bi gwamnati ta zo ta tare, abin ruwansu ya ƙare, abincinsu ya ƙare, fetur ɗinsu ya ƙare. Kaga yadda za su fitowa fa suke, su zo su sai fetur, su yi komai, su koma. Ka je ka ga gidajensu a cikin can, a cikin jejin. Ina suka samu fetur? Haihuwa suke fa a babur, wurin su 200 su shigo ƙauye. Yanzu kwanan nan da aka ce sun je Kebbi, ƙauye wajen biyar suka tasa, an ce wajen awa 5 suna operation daga ƙauye zuwa ƙauye. Duk ina jiragen yaƙin muke da za a je gabaki ɗaya flight ɗinsu? Duk ina jiragen yaƙin da muke da akwai, muke sayo su miliyoyin kuɗi? Ƙarya ce kawai. Allah ya sa mana shugabanni waɗansu marasa zuciya. Allah ya ba mu wasu irin al'umma suna mulkin mu, ba su san ciwon kanmu ba, ba su san ciwon kansu ba. Amma ba inda za a samu wannan inda da addini ake ba. Za ka je ƙasashen nan Nijar, ka je, kullum ina faɗa, wai daga Katsina in za ka tafi ta Jibiya, za ka tafi abin nan Maraɗi, wai sai a ce ma in ƙarfe 4 ta yi zuwa 5 wai kakkabu ba kyau. Amma in dai ka kai boda, to ka tafi ko 12n dare babu komai. Ka je rainin hankali dan Allah. Kuma fa duk jejin ɗaya ne ya haɗu da can, amma su sun iya tsare ba a zuwa jejin su a musu iskanci, wai sai namu.
Mun yi boko, mun yi digiri, mun yi masters, mun yi PhD, da yawa su jahilai ne, kuma boko muka yi. Za mu aje limanci mu je mu yi mai takara. Wallahi menene a ciki? In ban fito wannan shekarar ba, zan fito gaba, zan buga poster. Ba dole ka ba. Wallahi bin mu suka yi ne, wasu duk bayan talaka ba ne irin mu suka fito takara.
ولينصرن الله من ينصره إن الله لقوي عزيز.
To tun dai da wannan guguwa ta tashi ta takarar da 'yan Izala ke ta fitowa, ba a ji ɗuriyar ko da ɗan ɗariƙa guda ɗaya ba ya ce shi ma gashi zai fito takara a jiharsa. Rankatakaf a arewacin Najeriya babu wani ɗan ɗariƙa da aka ji ya faɗa cewa zai fito takara a jiharsa. Duk da cewa su ma 'yan ɗariƙar ba hana su takarar aka yi ba.
Domin kundin tsarin mulkin Najeriya ya ba wa kowa dama ya fito wannan takara. Don haka dai, akan wannan takara ta 'yan Izala, 'yan ɗariƙa sun fara gabatar da zargi mai ƙarfi, don har ma an fara yaɗa wata jita-jita wadda amma ba ta da tushe bare makama, cewa Sheikh Pantami zai daƙile maulidi, zai hana ya kuma haramta yin maulidi rankatakaf a duk faɗin jihar Gombe idan ya zama gwamnan jihar. Wanda yanzu dai 'yan ɗariƙa suna ta yaɗawa cewa 'yan Izala sun fito wannan takara ne ta gwamna a jihohinsu ba don komai ba sai don su tarwatsa ɗariƙa, su lalata ɗariƙa, su ɗaiɗaita ɗariƙa, su sa duk wani ɗan ɗariƙa ya kasance a cikin rayuwa ta ƙunci da damuwa, kamar dai yadda za ku ji wannan zazzafan saƙo daga bakin wani ɗan ɗariƙa.
Siyasar bana ta ɗauki sabon salo. Ko kun lura mafi yawan malaman salafiya a jihohi mabambanta sun fito takarar gwamnoni? Me hakan yake nufi? Hakan yana nufi suna so su dafe madafan iko domin su gallaza wa masoya Annabi sallallahu alaihi wasallam, mabiya ɗarikun sufaye. To wallahi muna gaya muku, duk malamin da ya tsaya takara a wata jam'iyya a wata jiha, Muhammadawa sai mun kai ƙeyarsa ƙasa, ba inda za shi. Babu wani malami da ya isa ya fito takara ya hau mulki ya gallaza wa al'ummar musulmi, bayan a ƙarƙashin constitution muke yin addini, a ƙarƙashin constitution ƙasar take tafiya da kowane addini. Ta ba kowa dama ya addininsa, ta ba kowa dama ya aƙidarsa. Wannan yana nuna cewa Banu Umayya sun fito da kwaɗayinsu a fili, maitarsu ta bayyana, mulkin suke so su kama domin su rusa al'umma masoya manzan Allah, mabiya ɗariƙun sufaye. Kira ga duk wani ɗan ɗariƙa cewa ya shiga taitayinsa. Wannan tururuwa da kuka ga malaman nan suna yi wajen fitowa takara, sun yi ne domin su kafa, su dafe madafan ikon wannan ƙasa Najeriya don su kai ƙeyar ɗariƙo ƙasa. Kuma wallahi ƙaryar su ta sha ƙarya. Babu wani malami basalafi da zai fito takara ya ci zaɓe a Najeriya. Sai mun kai ƙeyarsa ƙasa, sai mun nuna mai mu Muhammadawa mabiya ɗariƙun sufaye masoya annan Muhammadu mun ninka su yawa, kuma mun fi su ƙarfin addu'a da kuma ƙarfin roƙon Allah. Insha Allahu babu wani malami basalafi da zai kafa gwamnati a faɗin jihohin Najeriya gaba ɗaya.
To wannan kenan. A wani labarin kuma, a daidai lokacin da ake tsaka da jimami da damuwa da kuma tsoron abin da zai je ya dawo dangane da matsalar tsaro musamman a arewacin Najeriya, kwatsam ba zato ba tsammani sai ga shugaban 'yan sandan Najeriya ya sauka daga mukaminsa na shugaban 'yan sandan ƙasar. Da farko dai wasu rahotanni har sun fara yawo nan da can cewa shugaban 'yan sandan Najeriya ba murabus ya yi ba, ba sauka ya yi ba daga mukaminsa, tsige shi aka yi. Wato a cewar rahotannin, shugaban ƙasar Najeriya Bola Ahmed Tinubu shi ya tsige shugaban 'yan sandan na ƙasar, ya sallame shi daga aiki. To amma daga bisani wasu manyan gidajen jaridu na duniya, ciki har da BBC Hausa, sun tabbatar da cewa shugaban 'yan sandan ƙasar, wato Kayode Egbetokun, ba tsige shi aka yi daga mukamin nasa ba, shi ne ya murabus, shi ya sauka da ƙashin kansa, da muradin kansa, da kuma ra'ayin kansa.